Wasu mahara sun zo wasu ƙauyuka da suke region ɗin Tillabéri, inda suka yi awon gaba da wasu dabbobi wanda har izuwa wani lokaci ba a bayyana adadinsu ba. Wani babban al'amari wanda yake nuni da cewa akwai barazana na ɓarayin daji, musamman ma yanda sallar layya ta karatu da kuma yanda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka bazu cikin wasu yankuna na makiyaya, musamman ma a yankin karkara, inda suke ƙoƙarin ganin sun kwashi dabbobi a matsayin sata ko kuma abin da za su yi hidimar babbar sallah, kamar yanda muka samu labari a yau. Shugabannin ƙungiyoyin tawaye da kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun samu mafaka da kuma tsaro na musamman a ƙasar Chadi. Labaran da muka samu, ƙasar Chadi ta killace wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda ta ba su tsaro na musamman da manyan wurare inda ake tsaron su kamar wasu sarakuna. Ba don komai ba domin ci gaba da tattaunawa akan yadda za su ga sun kawo hare-hare a babban birnin ƙasar Nijar ko kuma manyan wuraren da ƙasar Nijar take takama da su kamar wurin haƙar zinari. Za mu tattauna wannan batun da yadda al'amarin ya kasance. Wannan shine babban abu wanda ya kamata mu tattauna domin mu fahimci gaskiya al'amari. Wasu mahara wanda ake kyautata zaton barayin daji ne kuma masu ɗauke da makamai sun kawo wasu hare-hare a wasu yankuna na Tillabéri, inda suka yi awon gaba da wasu dabbobi a wasu ƙananan ƙauyuka da kuma yin barazana ga al'ummar da suke rayuwa a wannan yankunan. Al'amarin da ya gudana a ranar yau 15 ga wannan wata na biyar shekarar 2026 da muke ciki. Babban al'amari wanda yake nuni da cewa ya kamata al'ummar Nijar a ƙara matsa ƙaimi. Ga yanda abin ya kasance da kuma gaskiya al'amari, har ma da irin wuraren da al'amarin ya kasance. Kamar yadda labarai suka iske mu, wasu mutane wanda suka zo sama babura da kuma makamai ko kuma bindigu sun zo wasu ƙananan ƙauyuka wanda suke region ɗin Tillabéri, kama daga yankin Gawo da kuma yankin Cholam har ma da yankin Bungu Kyure. Wato wannan wurare ko wannan ƙauyuka suna kusa da garin Walam, inda aka bayyana nisan su da garin Walam kimanin kilomita 55, haka zalika kilomita 130 da babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. Wato wannan al'amarin ya gudana ne a kusa da babban birnin ƙasar, inda ake kyauta zaton kilo 130 ne tsakanin inda al'amarin ya faru da kuma babban birnin ƙasar Nijar. Kamar yadda aka bayyana da ƙungiyoyin sun zo ko mutanen sun zo sama babura ɗauke da makamai wanda suka ɗauki 'yan mintuna a garin na wato Gau da wasu ƙauyuka wanda suke kusa da wannan, inda suka ɗauki 'yan mintuna suna tattaro dabbobi ga hannu ko kuma ga wurare na makiyaya, musamman ma na al'ummar da suke rayuwa a wannan ƙauyukan, inda suke gaba da dabbobin da suka sata ko suka kwata a wajen al'ummar da suke rayuwa a wannan ƙananan garuruwan. Ba tare da ɓata lokaci ba sun yi amfani da babura inda suka kora su. An bayyana cewa jami'an tsaro sun samu labarin, kuma har zuwa wannan lokaci babu wani adadi wanda ya bayyana irin yawan dabbobin da aka kora ko aka sata. Haka zalika jami'an tsaro sun bi sahu ko kuma sun bi bayan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, sai dai ba a bayyana yadda ta kasance ba bin bayan da jami'an tsaron suka yi musu, ko sun iske su ko kuma suna ci gaba da neman su. Har zuwa wannan lokacin da babu babban sakamako ko kuma babu amsa wannan tambaya. A bayyane ke kan cewa duk lokacin da wasu ƙungiyoyi suka ɗauki wasu kayayyaki na al'umma ko kuma na mutane masu rayuwa a ƙauyuka, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su, kuma za mu ga abin da za su yi a wannan karan. N'Djamena ta zama wani babban sansani ko maɓoya ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da kuma 'yan tawaye masu adawa da mulkin gwamnatin CNSP a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda Chad One ta rawaito, sun bayyana cewa 'yan kwanaki da suka gabata, shugabannin 'yan tawaye na ƙasar Nijar ko kuma masu adawa da mulkin Sahel sun ɗauki tsawon lokaci suna gudanar da wasu tarurruka tsakankaninsu. Taron da ya ba su damar yin bita da kuma diba irin hanyoyin da za su bi domin su ga sun kawo ci baya ko kuma tarnaƙi ga wannan ci gaba da ƙasar Nijar take samu. A labarin da Chad One ta rawaito, ta bayyana cewa ƙasar Chadi a ƙarƙashin jagorancin Kaka Debi su ne suka shirya wannan zama a ƙarƙashin umarnin shugabanni na ƙasar Faransa, wanda wannan shine manufar a zauna a ƙasar Chadi wadda take kusa da ƙasar jamhuriyar Nijar. Kuma wannan babbar dama ce ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda za su zauna ba tare da matsin lamba ba ko kuma ba tare da ana cikiyarsu ba wajen shiryawa da tsarawa yadda za su kawo hare-hare a babban birnin ƙasar Nijar. Idan ba mance ba, ƙasar Chadi tun watanni 3 da suka gabata ko kusa da haka ta zamanto ɗaya daga cikin manyan 'yan adawa wanda suke adawa da mulkin gwamnatin CNSP, biyo bayan wata ziyara ta musamman da Kaka Debi ya kai Paris, inda ake zargin a can ya amso kwangilar wannan aikace-aikacen da ake yi a yankin Sahel. Idan dai ku mance ba, mun kawo muku labari kwana 7 ko 6 kafin faruwar harin da ya faru a region Kindifa, wanda aka kai a wasu wurare inda har jami'an tsaro suka kama wasu shugabanni da kuma wasu motoci na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Jaridar Chad One ta rawaito wannan labarin kwana 6 kafin al'amarin ya kasance, kuma a wannan karan ma ta rawaito kan cewa Wannan babban shiri ne wanda aka shirya shi kuma ake diba hanyar da za a tura ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda su ne adadi ko kuma kuɗaɗen da za su yi, wato kuɗaɗen da za su yi wannan aikin da aka sanya su. Kuma za a turo musu kayayyaki daban-daban irin bindigu da kuma wasu jaka-jaka ko kuma harsashe wanda su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su yi amfani da su wajen kai hare-hare a wasu muhimman wurare a ƙasar, wato a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Manyan abubuwan da aka tanada ko aka tsara, kamar yadda bayanan sirri suka fito daga wanda suka jagoranci wannan taron ko kuma shaidun gani da ido wanda suke da kusa da ma'aikatan jarida, ko kuma kamar yadda labarai suka zo mana. Ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun tattauna akan wuraren kai tsaye wannan har-haren inda zai ba ma ƙarhi. A yanda labarin ya zo mana, wannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kai tsaye za su hari babban birnin ƙasar Nijar ne ba tare da saɓa lamba ba idan hakan bai yiwu ba. Zaɓi na biyu shine farmaka wasu wurare na ƙasar wanda suke da muhimmanci ga gwamnatin CNSP, kama daga wuraren da gwamnatin take samun kuɗaɗen shiga da kuma inda gwamnatin take tafiyar da al'amaranta na siyasa. Babbar hikimar a nan shine ta gayyara tattalin arzikin ƙasar Nijar, wanda wannan shine zai kawo mata babban koma baya, ci baya akan abin da ya shafi harkokin ci gabanta da kuma kuɗaɗen shiga.